To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa da mu da za mu zo a bayansa cewa duk wanda yake so a nisanta shi daga wuta, duk wanda bai son ya shiga wutar tashin alkiyama kuma yana so a shigar da shi aljanna, to ya tabbatar da cewa mutuwa ta zo masa alhali yana mai cike da imani da Allah da ranar ƙarshe, kuma ya duk abin da zai yi wa mutane na alkhairi irin abin da shi ma yake so a masa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Malamai suna ƙirga wannan hadisi daga cikin alamomin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi manzon Allah bai riski wannan zamanin namu ba, amma ya ba mu labarin abin da zai faru a wannan zamanin da muke ciki. Kuma yanzu mu shaida ne, ba a bukatan a gaya wa kowa abin da ke faruwa. Makon da ya gabata har zuwa wanda ake ciki, hare-hare na 'yan bindiga daɗi masu kashe mutane kawai don su sha jini, su sace dukiyoyinsu, su ɗebe matansu da iyalansu da duk wanda aka samu a shiga da shi daji, ya yawaita. Masu satar mutane da neman kuɗin fansa su tare hanya. Yanzu ma an daina wai a tare kawai a sa road block, a sa duwatsu ko abin nan ku tsaya a kama ku. A'a, buɗe wuta kawai za a yi kan mai uwa da wabi, mai rabon ganin baɗiya gani. Sannan wanda aka jikkata ba za su iya tafiya ba, a ba su a wurin. Wadda aka jikkata kuma za a iya tafiya da su, a tafi da su, a nemi iyalansu su biya kuɗin fansa sannan a sako su. Bayan Allah, irin wannan bala'i da muke fuskanta a arewacin Najeriya, wadda sai ka ce kamar Najeriya gida biyu ce kawai. Mu namu talauci da bala'i ne kawai maganin mu namu rabon. Su kuma waɗancan walwala cikin dukiya da arziki da kuma zaman lafiya. Me yake janyo wannan kuma me mafita? An sha huɗubobi, an sha jawabai da yawa, malamai suna ta maganganu. To amma mu sai ina ganin har yanzu ba mu shirya karɓan irin waɗannan nasihohi na malamai ba. Shi yasa ku wato rashin shiryawar mu na karɓan nasihar, to ba mu shirya wa zaman lafiya a wannan yankin namu ba. Kuma babu ranar zaman lafiya a wannan yankin namu in dai har za mu ci gaba da yadda muke, ba mu canza mun gyara alaƙar mu da Allah, mun gyara alaƙar mu da ainihin sauran bayin Allah ba, abokan zaman mu. Thauban, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rabbi zawaliyal arda fara'aitu mashariqaha wa magharibaha. Allah ya tattaro mun duniya gaba ɗaya, ya nuna mun mafitar rana da mafaɗarta tun daga bangon duniya na gabas har zuwa bangon duniya na ainihin yamma. Allah sai da nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce masa mulkin al'ummarka zai kai duk waɗannan wuraren, sai ya mamaye waɗannan wuraren. Kuma manzon Allah ya ce Allah ya bani taskoki guda biyu, jajaye da farare, ma'ana taskar mutanen Farisa da kuma taskar mutanen Rum, abubuwan da suka mallaka na dukiya tunda a lokacin su ne super powers na duniya a lokacin. Sannan sai manzon Allah ke ba da labari a wannan hadisin cewa to na roki Ubangiji na wasu al'amura. Na farko na roƙe shi kar ya halaka wannan al'ummar tawa gaba ɗaya, a ci ɗunguminta, a kashe ta, a gama da ita kaf, ya zamanto ba wanda yake rayuwa a cikin al'ummarsa. Kuma kar Allah ya ba wa wasu magaba magabtan wannan al'ummar tasa dama su mulke su, a ce gaba ɗaya sun mamaye musulmai duk duniya, ba inda musulmi yake da ta cewa, saboda mulkin mallaka da kuma kama karya na wasu mutane azzalumai. Allah ya ce na amsa maka wannan, amma ka sani in na zartar da hukunci na, in ji Allah, to ba na canzawa. Kuma ko da duniya za ta taru akan musulmai ta gama da su, ba za ta iya ba. To sai a cikin hadisin, hadisin yana da tsayi, sai manzon Allah yake cewa wa idza wudi'a as-sayfu fi ummati lam yurfa anha ila yawmil qiyamah. Idan aka ɗora takobi akan al'ummata, to ba za a ɗauke takobin nan ba har tashin alkiyama. Sai dai nan a sarara, can kuma ana fama da shi, can ya yi sauƙi, can ya ɓalle. To mu namu yana ɓalle, musamman mu yan arewa. Huzaifa Bin al-Yaman radiyallahu an